Sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Shariff Baffa ke muku barka da sallah. To a cikin shirin za ku ji cewa Lebanon ta ce an kashe mutane 31 a har-haren da sojojin Isra'ila suka kai a jiya Talata. Jami'ai daga Ghana sun mayar da kusan 'yan ƙasar 800 zuwa gida daga Afirka ta Kudu. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, jam'iyyar ta yi ƙarin haske akan abin da ya janyo jinkiri wajen sanar da sakamakon.
Hanyar da aka ba aka yi zaɓen, an bi hanyoyin da dukkanin doka ta tanada. Wannan zaɓe ne da aka yi shi a mazaɓu 8,809. Sai kuma jirgi ya yi wahalar samu saboda yanayin sallah mu hanya, kuma idan mutane sun biyo saboda mutane masu koma gida sallah, ita ma babu hanya.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan abubuwan da ya kamata mai zuwa sallar Idi ya yi da ma wanda mai layya duka zai yi. Amma kafin mu shiga cikin shirin sai na karanto labaran duniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Shariff Baffa ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewar ma'aikatan kamfanin Latroni na Samsung sun dakatar da yajin aikin da suka shiga bayan cimma matsaya akan biyan su kuɗaɗen alawus alawus ɗinsu. A Najeriya, bayan da tsohon ministan sadarwa na ƙasar Farfesa Ali Isa Pantami ya rasa damar samun zama ɗan takarar gwamna jam'iyyar APC a jihar Gombe, inda ya sauya shiga zuwa PDP aka bashi takarar. To ko me yasa jam'iyyar ta fifita shi ta bashi takarar kan sauran masu nema?
Ɗaya daga cikin abubuwan shine cancantarsa da kuma kasancewar mutum wanda ya zamo shahararre zakara wanda zai iya ci mana zaɓe, zai kawo ma jam'iyyar PDP nasara ba a jihar Gombe kaɗai ba ma a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Har ila yau a Najeriya, manoman ƙasar da dama ne suka yi barazanar ƙin noma kayan abinci irin su masara da gero da sauransu, inda suka ce za su mayar da hankali wajen noman kayan amfanin gona na sayarwa kamar waken soya da gyaɗa da dai sauransu. To ko menene dalilin illar wannan barazana?
Babbar illa ce a waye gari ba noma abinci ba sai aka noma kayan sayarwa kawai. Ai an ce mu noma abinci da za mu ci, in aka waye gari sai dai an dogara da masaran ƙasan waje da abincin ƙasan waje wanda yakan yi shekara 12, 13, 15 a cikin rumbunan su, sannan daga baya a kawo shi nan. Ta wannan babban illa.
To waɗannan da masu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan sai na soma da labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun yi sallah lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo na cikin hali na tsaka mai wuya inda take fama da barkewar cutar Ebola da kuma rikici. Ghana ta kwashe rukunin farko na 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu sakamakon zanga-zangar da kyamar bakin haure. A Najeriya, Majalisar Bada Shawara kan Harkokin Jam'iyyun Siyasa ta buƙaci Shugaba Tinubu ya zage damtse wajen yaƙi da ta'addanci da ayyukan 'yan bindiga a faɗin ƙasar.
To shine muke kira gwamnati cewa akwai hakkin jama'a kansu. An riga an ba su kuri'a, kuri'a da aka ba su ɗin nan cewa arzikin mu da yardan mu su kula da jama'a, musamman ɓangaren tsaro. Kuma aka waye gari gashi nan an shiga wahala wanda ba taba ganin irin shi ba.
Al'ummar musulmi na ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin sallah a faɗin duniya duk da dai da dama na ƙorafi kan tsadar rayuwa da ta hana su yin layya.
Gaskiya na ji daɗi yadda yanayin garin ya kasance, gashi mun zo mu yi sallah, alhamdulillah, Allah ya maimaita mana.
To sallah sai dai a ce an gode ma Allah saboda wanga tsadar rayuwa da ake ciki, duk abubuwan da ya kamata a dai sai dai a hankali, tunda kun gani ragunan da ya kamata a saye har yau ma da sai duka tsada gare su.
To akwai waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin, amma farko sai na fara da karanto muku labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta baiwa al'ummar da ke zaune a baki ɗaya kudancin Lebanon umarnin ficewa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiran a tsagaita wuta a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo domin samun damar daƙile yaduwar Ebola. A Najeriya, masana tsaro sun soma yin tsokaci kan rahoton Amurka da ke cewa a 'yan shekarun nan masu gwagwarmaya da makamai daga tsatson Fulani na kai miyagun hare-hare akan al'ummomi da ba lallai Kiristoci kawai ba.
A cikin shawarin da rahoton ya bayar, sun nuna cewa gwamnatin Amerika ta ɗau mataki akan gwamnatin Najeriya da waɗanda ke cikin gwamnatin wanda suka ƙi ɗaukan mataki don hana kashe-kashen. Kuma yana iya ƙara rura wutan rarrabuwan kawuna da ake da shi.
To yau 27 ga watan Mayu rana ce ta yara a Najeriya. To kowane hali za a ce yaran Najeriya na ciki a yanzu?
In ɓangaren ilimi ɗin ka shiga, za a samu rauni. In ɓangaren lafiyan ka shiga, akwai rauni. In ɓangaren zamantakewa ka shiga, za a samu rauni. In tsaron ne, ga yaranmu suna makarantu babu kwanciyar hankali. An je an kwashe yara ƙanana wanda ba su ji ba ba su gani ba. Ya ilahi.
To za kuma mu ji yadda ake ci gaba da bukukuwan sallah, amma sai na fara da karanto labaran duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Yau take sallah bikin ɗaya rana. 10 muke ga Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Mayun 2026 miladiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Awal Balarabe. Idan kuka kasance da mu, za ku ji cewa musulmai na yankin Arewa maso gabashin Najeriya na hawan sallah cikin hali na ɗarɗar sakamakon barazanar hari da hukumomi suka ja hankali a kai. Za mu je Yola, garin Lamido, don jin matakan da aka ɗauka. Sannan za mu ji abubuwan da musulmi ya kamata ya yi a wannan rana ta Idi. Ita kuwa gwamnatin Ghana ta buɗe ƙofofinta ne ga ɗaukacin 'yan nahiyar Afirka ta hanyar ba da biza a kyauta. Yayin da a Sudan kuwa tsadar man fetur da ke barazanar jefa ƙasar cikin matsananciyar kamfar abinci. Sannan za mu je Amurka don jin inda aka kwana game da shirin shugaba Trump na gindayawa baƙi tsauraran sharuɗa kafin ba su katin zama ɗan ƙasa. Amma za mu fara ne da halin da duniya ta waye gari tukuna.
DW labarun duniya.
'Yan Gaza na gudanar da idin babbar sallah cikin mawuyacin hali sakamakon lalacewar gine-gine da tsadar rayuwa. Iran ta zargi Amurka da karya matakin tsagaita buɗe wuta da ke tsakanin su bayan hare-hare da aka kai mata ta sama. Koriya ta Arewa ta yi gwajin sabbin makamai masu linzami masu amfani da fasahohi iri daban-daban.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkama da warhaka, da fatan ana ci gaba da bukukuwan sallah lafiya. To bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa al'ummar musulmi a faɗin duniya na gudanar da bikin sallar Idi a yanayi daban-daban. Muna tafa da rahoto kan yadda shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi sallar Idi a birnin Yamai. Al'ummar jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da sallar Idi cikin yanayi na cikakken tsaro sakamakon barazanar kai har-haren ta'addanci. Amurka ta sake jaddada zargin cewa kabilar Fulani makiyaya sama da 30,000 na da hannu dumu-dumu a tashe-tashen hankulan da ke faruwa a Najeriya. Kowane martani shugabannin makiyayan ke yi?
A kira taro na al'umma irin wanda aka yi a Afirka ta Kudu. A je a fara a yinsa a Zamfara, don daga nan fitinar ta tsiro daga Maru Local Government. A yi a Katsina, a tara makiyaya da manoma da 'yan kasuwa, a tambayi su 'yan bindiga shin me yasa su wannan aiki na bindiga, ai da babu.
To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafa mana intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukan na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin rahotannin ga labarai tare da Khadija Ahmad Rufa'i.
DW labarun duniya.
Isra'ila ta yi iƙirarin kashe shugaban wani ɓangare na ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya buƙaci a wanke shi daga zargin hannu a badakalar zaɓen Libya. An ceto mutanen da ambaliya ta rufe a kogo tsawon mako guda a Thailand.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkama da warhaka, da fatan ana ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Kamar kowace rana, bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa an gudanar da sallar Idi a cikin yanayi na fargabar tashe-tashen hankula a wasu yankunan Gabas ta Tsakiya. A jihar Kano na tarayyar Najeriya, babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine baiwa sarakuna biyu cikakken ikon gudanar da sallar Idi.
Allahu Akbar. Rabbil alamin.
Muna ƙara yin nasiha ga jama'a da su ci gaba da dagewa wajen yin ibada kamar yadda suka yi ta ƙoƙari a cikin kwanaki 10 na watan Zulhajji.
Gwamnatin jihar Legas ta bujiro da tsarin kare haƙƙin masu zama a gidaje da shagunan haya a birnin domin kare su daga barazanar masu dukiya. Ƙasar Senegal ta shiga wani wadi na tsaka mai wuya tun bayan takun sakar da ke tsakanin shugaba Basiru Diomaye Faye da tsohon firaminista Usman Sonko. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafa mana intanet dw.com/hausa da kuma wato shafukanmu na sada zumunta har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. Sunana Musa Tijjani Ahmad, ga labaran duniya tare da Khadija Ahmad Rufa'i.
DW labarun duniya.
Dakarun Isra'ila sun kashe sama da mutane 30 a wani farmaki kan wasu yankunan ƙasar Lebanon. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da yarjejeniyar zaman lafiyar Iran. 'Yan ƙasar Ghana 300 sun koma gida daga Afirka ta Kudu bayan har-haren kyamar baƙi.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sallah. A cikin labaran za a ji cewa Amurka ta gano yadda 'yan ta'adda kimanin 30,000 ke kaddamar da hare-hare a sassan Najeriya. Ƙungiyar Human Rights Watch ta zargi daular Larabawa da ɗauko hayar sojojin Colombia don taimakawa RSF a yaƙin Sudan. Mahajjata sun gudanar da ibadar jifan shedan cikin yanayi na tsananin zafi yayin da al'ummar musulmi ke bukukuwan babbar sallah a faɗin duniya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar sun ke muku marhabin dalale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Kafin a sha kanin labaran, munewa ɗaukacin al'ummar musulman duniya barka da kasancewa cikin lokacin bukukuwan babbar sallah. Da fatan za a yi bukukuwan babbar sallah lami lafiya. Ga kanin labaran na yau. Yawan ribar da manyan masana'antun sarrafa hajoji na ƙasar Sin suka samu a watanni 4 na farkon shekarar bana ya ƙaru da kaso 18.2 bisa ɗari. An ƙaddamar da bikin gabatar da fina-finan ƙasar Sin a ƙasashen waje a Johannesburg. Za kuma a ji cewa AU ta yi kira da a sake ƙoƙarin raya nahiyar Afirka. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.
Kuna tare ne da tashar CRI.